Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 27. Sai da ya daɗe a cikin wannan halin yana kiran sunan Allah, sannan ya fara samun karsashi a jikinsa. Ya ƙaraso inda Kairat ke kwance cikin kwanciyar hankali. Da ya duba kan gadon har da ɗigon maniyyi a jiki, ya rintse idanuwansa yana jin wani irin mugun zafin zuciya da ƙarfi ya fara tashinta. Yana kallon fuskarta yana jin adadin tsanarta na ƙara huda zuciyarsa. Ya buɗe muryarsa kamar yaro ya ƙwala wani irin ihu wanda ya sanadiyyar tashin Kairat a bacci. Ta tashi a matuƙar razane. Tana rarraba idanuwa ta hango shi a gefenta ya kifa kansa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Da sauri ta tashi ta matso inda yake ta ce, "Hubbi, lafiya kuwa kake irin wannan kukan? Waye ya mutu kuma? Don Allah ka ɗago ka faɗa mini." Ta saka hannayenta da niyyar ɗago sa. Da wani irin zafin nama ya wancakalar da ita gefe. Ta bugi jikin bango ta fasa ƙara saboda azabar da ta ji. Ga hannunta da ya mugun buguwa, amma duk da haka ta ƙara tashi cikin tashin hankali. Tuni idanuwanta suka cika da zafin azabar da ta ji. Ta buɗe baki za ta yi magana. Da sauri ya ce, "Ke fasika macuciya 'yar akuya, kada ki ce kina da wani bakin yin munafurcin da kika saba. Ki sani cewa a yau babu abin da za ki faɗa min ki yi nasara a kaina kamar yadda kika saba yi. Wallahi Kairat, na tsane ki tsana mafi muni a rayuwata. Kin cuce ni kuma kin cuci kanki da aurena a kanki, amma kike cin amanata, kike kawo mazan banza har kan gadona na sunna. Ki duba ki ga, saboda kun gama masha'ar ku har da maniyyi a kan gadonki." Da sauri ta kalli inda ya nuna mata, da sauri ta dafe ƙirji. Ganin tabbas abin da ya faɗa ɗin ne. Ta waro idanuwa waje cikin tsoro ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ka yarda da ni, wallahi tallahi ban taɓa cin amanar ka ba. A bayan idonka ma balantana. Ina tsare maka mutuncinka ko a bayan idon naka." Cikin ɗaga murya ce, "Shut up! Ke har yanzu bakinki bai mutu ba ko? Ke ba ma ki yarda kin yi ba ko? To ki sani ni Bilal a yau na sake ki saki uku. Ba zan ƙara zama da fasika maciya amana ba irin ki. Insha Allah sai Allah ya saka mini cutar da ni da kika yi. Kairat, ni na san ban taɓa zina ba, ban taɓa zina da ƴar wasu ba. Amma sai aka yi rashin sa'a matata tana lalata da wasu mazan. Kin ga kuwa Allah baya haɗa mai imani da mara imani. Don haka ki je, Allah ya isa tsakanina da ke." Sosai na ji jiri na ɗiba ta. Kaina ya dinga juya mini, na kasa gane inda ma nake, a duniya nake ko a lahira. Allah kuwa a lokacin ya kawo mini Rashida, wacce bata taɓa zuwa gidan ba sai yau. Ta same ni a cikin wani irin mummunan hali. Ta fasa kuka ganin goshina duk jini. Bugewar da ni ashe har goshina ma ya fashe da kuka sosai. Tana cewa, "Kairat, me ya faru? Me ya faru da ke? Wanne ya shigo ya aikata miki hakan?" Ina bani da bakin magana don a lokacin ma ban san inda kaina yake ba. Na dai ji lokacin da ta shigo, amma daga nan ban san abin da ke faruwa ba. Ta buga wayar Yaya Bilal amma ta gaza samun sa. Ta buga wayar Yaya Aliyu, yayana. Yana ɗaga ta fashe mishi da kuka wai Kairat ta mutu. Sosai hankalinsa ya tashi. Ya taho daga shi sai jallabiya tun da ranar babu aiki. Yana zaune gida yana shan iska Rashida ta kira shi. Ko da ya iso bai ga Bilal ba. Ya shiga direct sashen Kairat ɗin ya jiyo ihun Rashida, da gudu ya isa ɗakin. A halin da ya ga Kairat ne ya sa shi ma fashi da matsanancin kuka. Ya rungumo ƙanwar tasa gabaki ɗaya suka yi waje suna kuka, Rashida na bin su a baya. Suna fitowa lokacin shi ma Bilal ya fito, fuskarsa ta yi jawur, ya shiga motarsa zai tayar. Da sauri Aliyu ya saka Kairat a mota ya nufi inda Bilal ɗin yake ce, "Yaya Bilal, yanzu Rashida ta kira ni wai Kairat ta mutu. Gashi goshinta har fashewa yayi, me ya faru?" Sosai ya ji gabansa ya faɗi da aka ce Kairat ta mutu. Amma don ya nuna bai damu ba ya ce, "Ok, ta mutu ko? To sai me kuma zan muku? Ai gwara ta mutu ɗin. Ta je can ta yi wa Allah bayanin laifin da ta yi masa.
Idan kuma Allah ya sa ta farfaɗo, ku tambaye ta abin da ya faru. Yana faɗar hakan ya ja motarsa ya tafi. Fu Yaya Aliyu da ke jikin windo ɗin motarsa da bai san lokacin da ya yi gefe ba don yadda ya Bilal ya tashi motar kamar zai tashi sama. Aliyu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma me ya faru a gidan nan?" Tuno da ƙanwarsa da ke cikin mota wacce ke kwance rai a hannun Allah ya sa ya shiga motarsa ya fige ta da mugun gudu. Allah ne ya kai su asibitin lafiya, likitocin suka fito da gudu suka zo don ɗaukar ta. Ganin jini a goshinta ya sa likitocin suka ce ba za su amshe ta ba. Ya Aliyu ya rasa yadda zai yi don shi sam ya manta da wani maganar 'yan sanda. Da sauri ya zaro wayarsa tunowa da Ahmad, Commissioner of Police, ya kira shi. Na farko ya ɗaga wayar da murmushinsa. Jin abin da Aliyu ke faɗa ne ya sa da sauri ya kashe wayar tare da kiran 'yan sanda. Suka shiga mota suka tafi asibitin da Aliyu ya gaya musu. Hannun Ahmad yana kakkarwa ya saka hannu, hankalinsa na kan Kairat wacce ke kwance kamar gawa. Ya share wasu hawaye masu zafi, har yanzu maƙalallen son Kairat da tausayinta na maƙale a zuciyarsa. Aka shiga da ita ɗakin don ba ta taimakon gaggawa. Rashida sai kuka take har haɗiyar zuciya take. Kukan tausayin Kairat, gani take kamar ba za ta tashi ba. Tabbas idan hakan ta kasance, to ta san ita ma ba za ta iya rayuwa matuƙar babu Kairat ba. Babu wanda aka sanarwa da rashin lafiyar Kairat ɗin saboda kada hankula su tashi. Yaya Aliyu ma da yake namiji kuka yake kamar ƙaramin yaro, shi ma Ahmad ɗin kuka yake. Sai duka suka taru suka dinga yi kamar ƙananun yara. Kai tsaye Bilal gidansu ya nufa. Allah ne kaɗai ya kai shi gidan don yadda ya dinga gudu kamar zai tashi sama. Ya fito daga cikin motar yana layi kamar ɗan shaye-shaye. Ya yi ɓangaren mahaifiyarsa tana zaune a falo, ta ji shigowarsa cikin tashin hankali ta nufo inda yake. Baki ɗaya ya kwanto jikinta ya ɗora mata nauyinsa baki ɗaya. Ta zauna a hankali da shi a jikinta, ta kwantar da kansa a kan cinyarta. Ta ji jikinsa ya yi mugun yin zafi, cikin tausayinta ta ce, "Bilal, me ya faru? Me aka yi maka? Ba ka da lafiya ne?" Kasa magana ya yi. Hajiya Rukayya cikin tashin hankali ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwan faro ta ƙaraso ta buɗe bakinsa. Ai kuwa ya buɗe bakinsa ya sha ruwan sosai. Tausayinsa ya cika mata zuciya, tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Bayan ya gama shan ruwan ne ta ce, "Bilal, yanzu faɗa mini me ya faru?" Kuka Bilal ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro, ya buɗe bakinsa wanda ke masa ciwo ya ce, "Hajiya, Kairat ce ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Kama ta na yi da kwarto. Hajiya ta zuciya ciwo take mini. Zuciyata ciwo take mini a game da abin da Kairat ta yi mini. Hajiya, sai yanzu na tabbatar da abin da kike faɗa mini a game da Kairat. Hajiya, ki yafe mini don Allah." Ya faɗi hakan yana fashewa da kuka sosai. Hajiya Rukayya ta ce, "Bilal kenan, tunda har ta yi a gidan ubanta, a gidanka ne ba za ta yi ba? Ai shi yasa na faɗa maka wannan yarinyar ba macen aure ba ce. Amma saboda kai yaro ne shi yasa wannan kakar taka ta cuce ka. Insha Allahu sai Allah ya saka maka." Ta faɗi hakan tana share mishi hawayen fuskarsa. A hankali na farka na buɗe idanuwana waɗanda suka yi mini girma sosai. Na fashe da kuka tuno abin da ya faru. Da sauri Rashida ta matso inda nake ta rungume ni. Ita ma tana kukan. Yaya Aliyu yana tsaye yana kallon mu, shi ma yana goge hawayen fuskarsa. Na kalle su su duka, Ahmad ma yana wajen, Commissioner of Police, na ce, "Na san bakunan ku cike suke da tambaya ta ba'asin abin da ya faru, amma ni da kaina zan faɗa muku duk abin da ya faru." Su dukansu suka zubo mini idanuwa suna kallo na. Na share hawayen fuskata na ba su labarin duk abin da ya faru. Dukansu salati suka saka. Ya Aliyu ya ce, "Tabbas Bilal zai yi nadamar wannan abin da ya yi miki Kairat. Ki yi haƙuri, ƙaddarar ki kenan." Kuka na fashe da shi na ce, "Wallahi Yaya Aliyu, a yanzu na tsani Bilal tsana mafi muni a rayuwata. Ko da ma a ce bai sake ni ba, to ni tabbas zan saki kaina. Kuma babu tantama Jidda ce ta haɗa mini wannan sharrin. Na bar ta da Allah, shi ne zai saka mini." Sai na fashe da wani matsanancin kuka mai cin rai. Rashida ta rungume ni tana kuka. Ta ce, "Ki daina kuka Kairat, insha Allah sai Allah ya saka miki." Ta faɗa hakan ita tana kukan. Ahmad ya kalle ni sosai, tausayina duk ya cika zuciyarsa, ya ce, "Kairat, ni ma dai haƙurin zan baki saboda duk wanda ya san ki ya san halinki. Don haka ina so ki share hawayenki, insha Allahu nan ba da daɗewa ba gaskiya za ta yi halinta. Don shi ramin ƙarya ƙurarre ne, ita kuma ƙarya fure take ba ta 'ya'ya."
Sosai suka dinga kwantar mini da hankali har na ji zuciyata ta ɗan samu salama. Sai da aka yi mini ɗori a hannu don na samu gocewar ƙashi. Ban san yaya aka yi ba, yanzu so ya koma ƙi. Ni dai na tsinci kaina da mugun ƙin Yaya Bilal. Ni gani nake yi duk abin da aka ce masa na yi, ai shi mai yin bincike ne, ba kawai ya hau kai ya zauna ba. Don haka insha Allah zan nuna masa Khairat ɗin da ya sani a da can baya, to a yanzu ba ita bace ba. Zan yi kuma duk yadda zan yi wajen gano duk wanda ya mini wannan sharrin. Yaya Aliyu yana ɓare mini ayaba ya ce, Khairat, tun a can baya mun yi kuskure sanda abin nan ya faru kafin ki yi aure, har na bar ki kika zauna a gidana ba tare da kin zauna a gidanmu ba saboda tsoron wani abin da zai biyo baya. Kin ga sai a ga kamar ba mu da gaskiya ne, amma yanzu insha Allah gidanmu za ki je, don gidan ubanki ne. Duk wanda zai miki gori ya yi miki, ni dai na baki goyon bayan duk wanda ya yi miki kada ki bar shi, ke ma ki rama, kin ji? Ɗaga kaina na yi sannan na ce, gaskiya ne Yaya Aliyu. A wannan karon na saka tsoro a raina da tunanin abin da mutane za su iya faɗa a kaina. Amma yanzu komai za su yi sai dai su yi, amma a gidan ubana zan zauna. Babu kuma wani tsoron da zan yi, tunda dai na san abin da ake zargina a kan shi ban san na aikata shi ba. Ahmad yana jin mu sai kuwa ya ce, Khairat, su mutane dama idan aka ce za a ji tsoron su to sun fi son hakan. Gwara ka dage ka amshi 'yancinka wanda ka rasa a wajen su, ki nuna musu cewa ke fa yanzu an daina cutar ki, ki bari. Ki ga kowa yana jin tsoron haɗa hanya da ke. Za ki ga kowa yana jin tsoron haɗa hanya da ke. Sosai na ji daɗin shawarar da ya bani. Rashida ma ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, haka ne Khairat, duk abin da suka gaya miki, amma gaskiya Yaya Bilal bai kyauta wa kansa ba. Amma ni na san akwai ranar nadama. Murmushi kawai na yi sai na ji zuciyata duk ta wanke. Na ce insha Allahu zan yi ta bincike har sai na gano duk wanda ya shirya mana wannan ƙullalliyar. Murmushi Ahmad ya yi sannan ya ce, Khairat kenan, ki bar su da Allah. Ya fi ki rama da kanki, don ramawar zai zamo kamar kin raina hukuncin Allah ne. Abin da nake so da ke shine ki nutsu sosai, ki dage da addu'a babu dare babu rana. Wallahi Khairat, na baki wasu 'yan kwanaki ƙalilan sai kin bani labarin abin da zai faru, don haka ki manta da wannan abun. Murmushi na yi na jin daɗin shawarar da Ahmad ya bani, na ce, babu komai insha Allah Yaya Ahmad, zan bi shawararka kuma zan yi duk yadda ka ce in yi. Murmushi ya yi sannan ya ce, good girl, yanzu na hangi Khairat ɗina. Da sauri na kalle shi jin abin da ya faɗa. Shi kuma sai na ga ya murmushi tare da tashi tsaye ya sanya hannuwansa biyu cikin aljihunsa sannan ya ce, to ni zan tafi yanzu saboda ayyukan da na bari a ofis. Khairat, Allah ya baki lafiya, ni zan tafi fa. Murmushi na yi sannan na ce, na gode Yaya Ahmad, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Ya amsa da amin, suka yi sallama da Yaya Aliyu sannan ya tafi. Har ya tafi kallonsa nake yi, sai na ji Yaya Aliyu ya yi magana sannan na juyo. Da ta baƙuwar namba aka kira shi ya ɗaga, kai tsaye ya ji muryar Alhaji Damus yana cewa, kai ƙaramin ɗan rainin hankali, ka sani ko ka ceci wannan yaran to baka isa ka ceci mahaifinka ba, wanda a yanzu yana kan hanyar dawowa gida, amma kuma ƙarshe ba zai dawo ba. Sun yi sallama, bye bye, ya faɗi maganar cikin salon dabanci. Da ƙarfin gaske Bilal ya kira sunansa sannan ya ce, kai mutumin banza la'anannen Allah, har kana da wani iko wanda ya wuce ikon Allah? Ka sani na ba wa Allah ajiyar mahaifina, shi ne zai kare mini shi. Don haka don Allah idan ka so ka kashe shi ko yanzu, komai yana tafiya ne da ikon Allah ba da ikon wani can ba. Don haka ka yi duk abin da ka yi niyya. Yana faɗar hakan ya kashe wayarsa hankalinsa a mugun tashe. Jidda da ke kallonsa ta taso cikin salo na son mantar da shi komai, ta matso kusa da shi sosai za ta taɓa shi. Da sauri ya ɗaga mata hannu alamar baya buƙatar hakan. Ta mayar da wani malulun haushi da ya turnuƙe mata zuciya. Cikin fushi ta fara magana, ai dama tunda wannan tsinanniyar ta gama da kai dole ka dinga yi min wulaƙanci, duk wulaƙancin da ka ga dama. Babu komai insha Allahu kai ma za ka ga ƙarshen ka, don Allah baya barin azzalumi irin ka. Da sauri Bilal ya miƙe ya ce, ke Jidda, kada ki ƙara kirana da azzalumi. Idan kuma har kika kuskura kika ƙara kirana da wata kalmar Da bata yi mini ba, to tabbas zan yi miki duk abin da ba kya tunani. Da sauri ta ce, to sai me idan ka yi mini? Rashin mutunci ai ka gaje shi ne wajen wannan munafukar kakar taka. Wani mugun mari ya wanka mata wanda har sai da ta ga hasken wucewar wasu taurari da ɗauke da wata. Lokaci ɗaya saboda marin ba ƙaramin shigar ta yayi ba. Ya ce, ki shiga hankalinki Jidda, kin ga duk zagin da za ki yi mini ki yi shi a iya ni kaɗai, amma kika sake kika saka wannan kakar tawa, to tabbas zan miki abin da sai kin yi nadamar faɗar duk wata mummunar maganar ki. Domin ita dai wannan kakar tawa da kike ganin ta, ina matuƙar ji da ita a cikin rayuwata yadda nake ji da iyayena, to ita fiye da hakan na ɗauke ta. Don haka matuƙar ki ƙara zagin ta, to wallahi a bakin aurenki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin ya za a warware wannan cakwakiyar. Shin kuna ganin Bilal zai yi nadamar wannan sakin da ya yi wa Kairat? Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.